Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Yau za mu kawo muku sharhi kan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Ku kasance da MI3 Novel domin samun bayani kan waɗannan fitattun guda biyu. An haifi shugaban ƙasar Najeriya ranar 17 ga watan Disamba na shekarar 1942 a garin Daura, jihar Katsina. Shugaba Buhari ya kasance ɗa na 23 ga mahaifinsa. Mahaifinsa ya rasu tun yana shekara 4, mahaifiyarsa ta girmar da shi. Ya fara karatunsa a makarantar firamare na Mai Aduwa da Daura kamin ya shiga makarantar sakandare a shekarar 1953. Ya shiga kwalejin horas da sojoji ta Najeriya tsakanin shekarar 1962 zuwa shekarar 1963. Ya sake yin training a makarantar Mount Officer Cadet School da ke Aldershot a ƙasar England. A shekarar 1975 shugaba Muhammadu Buhari na ɗaya daga cikin juyin mulkin soja da ya kori Yakubu Gowon. A sakamakon haka aka naɗa shi ya hau kujerar gwamnan soja na jihar Borno, wadda a da ake kira da Arewa maso Gabas. A wannan shekarar ne Janar Olusegun Obasanjo ya gabatar da shi a matsayin kwamishinan tarayya na albarkatun man fetur. A shekarar 1977 Buhari ya zama sakataren soja na hedikwatar soja ta koli. A watan Satumba na shekarar 1977 yana yin ayyuka na yau da kullum a cikin soja, ya kuma kasance kwamandan rundunar soja a Kaduna. Bayan zaɓen Shehu Shagari, ƙasar ta yi fama da mummunan yanayin tattalin arziki, kuma ana ganin wannan a matsayin gurɓatacciyar siyasa ta kawo, ciki har da sojoji, wanda ya haifar da wani juyin mulkin soja wadda ya faru a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 1983. An zaɓe shi gaba ɗaya a matsayin shugaban ƙasa. Lokacin da ya hau mulki, gwamnatinsa da ta gabata ya ringa addabi tsari da yawa a ƙasar. Ya yi tsayin daka kan masu cin hanci da rashawa. Ya kaddamar da wani shiri wadda aka fi sani da yaki da cin hanci da rashawa a wani yunkurin aiwatar da ingantattun gyare-gyare. Ko da yake a farko 'yan Najeriya su yi maraba da kokarinsa, amma a matakin ƙarshe sun nuna rashin jin daɗin su ga gwamnatinsa. Tafiyar siyasar shugaban Muhammadu Buhari ya fara ne a shekarar 2003 lokacin da ya nemi kujerar shugaban ƙasa amma ya rasa ga Olusegun Obasanjo na PDP. Ya sake saya takara a wannan mukamin a shekarar 2007, amma Umaru Yar'Adua ya kayar da shi daga jam'iyyar PDP. A shekarar 2011 ya sake gwadawa amma ya faɗi a hannun Goodluck Jonathan. A shekarar 2014 jam'iyyar APC ta sayar da shugaba Muhammadu Buhari a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2015. Ya zama zakara tsakanin masu takara 14 da kuri'u miliyan 2.5 sama da babban abokin karawarsa Jonathan daga PDP. An kaddamar da shi ne a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2015. An sake zaɓarsa a matsayin shugaban ƙasa yayin babban zaɓen shekarar 2019 da aka gudanar a ranar 23 ga watan Fabrairu, kashi 56 na yawan kuri'u. Shugaba Buhari ya fara aure Safinatu Yusuf a shekarar 1971. Tare suka haifi 'ya'ya biyar wanda sun haɗa da Zulaihat, Fatima, Musa, Hadiza da Safinatu. Auren shugaba Muhammadu Buhari da Safinatu ya mutu ne a shekarar 1988. A ranar 14 ga watan Janairu na shekarar 2006 tsohuwar matar shugaban ƙasa ta kamu da cutar sukari. Bayan rabuwar shugaban ya sake yin aure karo na biyu a watan Disamba na shekarar 1989. Ana kiran sabuwar matar Buhari da Aisha Buhari, kuma su biyu suna da yara biyar wanda sun hada da Aisha, Halima, Yusuf, Zahra da Amina. Ana kallon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a matsayin ɗaya daga cikin mutane masu arziki a ƙasar tun daga shekarar 2021. An yi kiyasin darajarsa kusan dalan Amurka miliyan 110. A wani hannu kuma Alhaji Atiku Abubakar an haife shi ne a ranar 25 ga watan Nuwamba na shekarar 1946. Ɗan siyasa ne a Najeriya kuma yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa a Afirka da kuma ɗan kasuwa. Sannan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007 a lokacin gwamnatin Olusegun Obasanjo. An haifi Alhaji Atiku Abubakar ne a wani gari a karamar hukumar Jada, wadda lokacin yake ƙarƙashin Jamhuriyar Cameroon ta Burtaniya. Daga baya yankin ya haɗu da tarayyar Najeriya. A zaɓen raba Gardama na Cameroon a shekarar 1961. Mahaifinsa Garba Abubakar Bafulatani ne, kuma mahaifiyarsa Aisha Kande. Alhaji Atiku Abubakar yana da shekara 8 ya shiga makarantar firamare a Jada a jihar Adamawa. Bayan ya kammala karatunsa a shekarar 1960, ya shiga makarantar sakandare a Yola. A shekarar 1967 Alhaji Atiku Abubakar ya samu shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria bisa tallafi da gwamnati ta bashi. Bayan ya kammala karatunsa a shekarar 1969, lokacin ne yaƙin basasan Najeriya. Bayan ya kammala karatunsa, ya samu aiki da hukumar kwastam ta Najeriya. A ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 1999 aka tabbatar da Alhaji Atiku Abubakar a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Lokacin da ya fara aiki, ya bayyana ne ta ɓangaren shugaban tattalin arzikin ƙasa da kuma shugaban majalisa. Wa'adin Alhaji Atiku Abubakar na biyu a matsayin mataimakin shugaban ƙasa an keɓe shi ta hanyar dangantaka mai rikici da shugaban ƙasa cikin shekarar 2006. Alhaji Atiku Abubakar ya kasance tare da wani mummunan fada da jama'a tare da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda a fili ya fito daga wa'adi da aka ba shi na sauya wasu tsare-tsaren wadda zai ba wa shugaban ƙasa a lokacin wadi na uku. Daga ƙarshe majalisar ƙasa ta ƙi amince da gyaran da aka baiwa Olusegun Obasanjo daman sake sayawa wani wa'adin mulki a shekarar 2006. Alhaji Atiku Abubakar ya bar jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar AC. Yawan kasuwancin Alhaji Atiku Abubakar suna jan hankali cikin jihar Adamawa, waɗanda sun haɗa da Adama Privilege Limited, wato Faro, mai samar da abin sha a Yola, masana'antar sarrafa abincin dabbobi da kuma Jami'ar Amurka ta Najeriya, babban kwaleji mai zaman kanta irin ta Amurka da za a kafa a yankin Saharar Afirka. Ya yi murabus a watan Afrilu na shekarar 1989 kuma ya shagaltar da cikakken lokaci na kasuwancin da al'amuran gwamnati. Alhaji Atiku Abubakar yana da kimanin dala biliyan 1.8 da dukiya mai yawa. Da wannan bayanin kan fitattun guda biyu, za ku tabbatar da cewa shin tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da shugaban ƙasar Najeriya, wa ya fi arziki? To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.